Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 200. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda inda ya dace kai ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari wannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ba ne ba, to kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji yadda waɗannan al'amura suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda za ku ji cewa sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 200, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an kawo ci gaba dangane da wannan lamari. Babu shakka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba, ko kuma mu ce an ƙara samun wasu abubuwa waɗanda za su faranta wa 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar rai. Sai dai duk da haka mutane da yawa suna ganin cewa shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, yana ƙoƙari babu dare babu rana wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya kawo tsaro a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan labari da suka saurara akan wannan gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar suka samu. A yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko ɗan ƙasar Burkina Faso, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji abin da yake faruwa dangane da wannan al'amari a yau ɗin nan. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarin mu yau musamman na aikin sojawanmu da suka yi na tsaron ƙasa a cikin wannan Oktobar kin gaba ɗayanta. Sannan kuma daga Burkina Faso na cewa za su fara hiddo da card biometric card na ƙashi mai kyau na AES wanda aka yi magana shi da za a fara hiddo shi kenan. Da kuma ƙarin ƙarfin tsaro da muka gani, General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, ya haɗu da ambasadar kin ƙasar Turkiya. Ko dai labarin sojawanmu cikin bayani da aka yi na aikin su na tsaron ƙasa da ake hiddawa, an hiddo yanzu na wannan watan na Oktoba. Ƙoƙarin da sojawanmu suka yi a duka faɗin Niger. A taƙaice idan muna magana, 'yan ta'addan da suka tashi da su wanda aka kashe su kenan, aka aika su inda za a aika su, ɗan ta'adda 229 aka kashe. Ɗan ta'adda kuma da wanda aka kama da wasu masu aikin ƙwayoyi da wasu masu abubuwa wanda ba su kamata ba a cikin ƙasa, mutum 721 sojawanmu suka tseda, ana nan ana yi musu bincike. Sannan kuma mai mai da aka an amshe 'yan sumogal wanda suke nema su gudu da shi ko kuma su kai ma wasu 'yan ta'adda, litir dubu 22 da litir 370 da kuma gazuwal litir 11,200. An kama kayayyakin bama-bamai wanda suke sawa a cikin rami suna tattadawa da bindigogi da aka kakkama, bindiga fiye da 27 aka kama, sannan kuma da sharjarkinsu 29. An kama kayayyaki da yawa na ƙwayayyuka, tramadol da drug. Cikin duka wani aikin an kama kuma moto, inji na 'yan ta'adda, ba wai wannan kame ba cikin gari, inji na 'yan ta'adda guda 121. Wannan bayanin aikin sojawanmu a cikin wannan watan na Oktobar kaɗai, ƙarin shi da cewa banda tsaro da suke ba da ƙarhinsu, da suke ba da ransu, da suke ba da rayuwansu don su kare mana ƙasarmu, sojawa kuma suna zuwa suna ba da jini, sannan kuma tallafi da suke kama ma 'yan ƙasa wurin taimaka musu, har ma suna yin visit, suna yi musu consultation medical, kula da lafiyansu kenan. Me musu kullum fatan nasara da fatan alheri, kuma Allah ya ƙara kare su, ya ƙara ba su nasara dan su kare mu, mu 'yan cikin ƙasa, mu riƙa zirganiyar mu cikin kwanciyar hankali. Allah ya ƙara ba sojawan mu FDS kin mu nasara. Daga kuma tsaro da ƙarin ƙarfin alaƙa da ƙasashen waje, mun gani ministan tsaron ƙasa General Salifou Mody ya karɓi ziyaran ambasadar kin Turki da yake cikin Niamey. Sun tattauna, cikin rahoton da ya wuto suka ce na ƙara ƙarfin alaƙa ta harkan tsaro kenan, harkan soji, sayan motocin yaƙi ko kuma kayayyakin yaƙi. Da fatan insha Allah nan ba da jimawa ba zan mu gani kaya da yawa sun zo mana daga Turki kin, ko kuma in ma da wata ƙasa ne aka saya kayan yaƙi na kirki, musamman ma yanzu muna maganar Turki ne da ambasadar kinta kenan sun iso dan a ƙara ma sojawa mu ƙarfin gwiwa, a ƙara ba su kaya na zamani don su ƙara tsare ƙasar. Haka kuma kamar yadda muka gani kula da ƙauyuka da muka gani ana zuwa cikin ƙauyuka nesa da cikin gari ana yi musu komisariya na police. Bayan mun gani wajejen Difa, an ta yi can cikin ƙauyuka wajejen Agadez haka, sai muka gani a region kin Zinder a wani wuri da ake kira Dungas, duka 'yan Zinder mun san Dungas, su ma an yi musu wuri yanzu na police national, kuma ce direction départementale de la police nationale kenan, ma'ajiya ce, wuri ne ma ofishi na police national a wurin nan da za a riƙa kula da tsaro da kuma za a riƙa sauƙaƙa hamma ayakuna na wasu takardu da sauransu wanda ake zuwa ana nema a police kenan. 'Yan Dungas, masha Allah, da fata wani abun zai amfani duka mutanen garin da ma in zai hada da wasu 'yan ƙauyuka na kusa da zai musu aiki. Wannan duka kula da ake yi na tsaron ƙasa, natijan shi ya ƙara dawowa da cewa 'yan ƙasa, musamman ma 'yan cikin ƙauyuka, yanzu alhamdulillah hankalinsu ya fara kwanci, kuma ta'addancin nan ya fara ragewa, tun da sojawan mu yanzu ba jira suke sai an yi hari su ba. Sojawan mu cikin dajijjikan Nijar duka suke shiga suna nema kenan. Hankalin mutane a cikin ƙasa ya dan fara kwanci, rayuwa ta fara dawowa, masu zuwa kasuwanci, masu zuwa lakwalkin su, yara mun gani matasa suna komawa lakwalkin su a ƙauyuka wanda sun yi shekara 2 ko 3 da barin wurin a saboda ta'addanci. Mun gani wurare wanda 'yan gari sun koma yin noman su da kiwon su kenan. Alhamdulillah, da kariya daga Allah kuma da ƙoƙarin sojawan mu don kare ƙasa, nishaɗi ne yau da gobe na rayuwa na 'yan ƙasar mu ya fara dawowa, sai mu yi fatan Allah ya ƙara daidaitawa a haka. Daga Burkina Faso idan mun fada kuma zancen Conseil des Ministres, taro na ministori da suke yin shi na kowane wata. Na wannan watan sun hito da kararai masu mahimmanci guda uku wanda sun yi han maganan fasfo kuma da takarda da suke kiranta carte d'identité biometric EIS electronic ce. Wannan takardar zai zamanto an yi ta ne ta zamani kuma za ta sauƙaƙa ma mutane shiga da huta daga musamman ma wayannan ƙasashen namu na AES. Kartu suka ce za a yi ta sabuwa kuma za a fara aiki da ita, amma wanda suke da tsohon kati za su ci gaba da aikin su. Har suka yi maganan fasfo na AES banda wanda har sun fara hiddo shi, suka yi maganan yanzu duka mutane masu zuwa umra ko haji za a yi musu fasfo na musamman wanda kawai aikin shi zuwa umra ne ko haji, shikenan sai kare. Sannan kuma sun hiddo wani fasfo na gaugawa, na larura, na urgence fasfo ne suka ce wanda in mutum ya aje takardun shi ya ci lokaci ba a hiddo mishi ba fasfo kin saboda wani abu, sai a yi mishi wani fasfo na gaugawa suke kiran shi passport d'urgence, wanda shine mutum yana iya tafiya kuma validation kin passport kin nan amma shekara guda ne. Anan muke ƙara tambayan kanmu, ina passport kin Niger, ina carte d'identité na AES na Niger? Duka maganan da aka yi, aka ce za a yi passport na AES, aka ce za a yi carte na kashi na AES, har yanzu Niger shiru. Kuma duk da cewa mun gani ministan cikin gida General Tumba ya yi ya ce sun sa yarjejeniya tare da wani kamfani da za a riƙa yin passport, amma har yanzu shiru, ba mu ga komai ba. Yana da kyau hukumar mu ta gane da cewa idan ana neman solution, tunda sun ce ba su son ɗaukan yanzu wani risk su yi aiki tare da Turawa, to hukumar mu ba matsala ba ne, suna iya neman mutane wanda suke wasu ƙasashe daban wanda ba a continent ba ne.
Europe. Wallahi akwai a cikin diaspora mutane wanda sun sani ya suke shiga su nemi kwamfani ta kirki ta ƙasashe wanda za su zo su yi mu'amala da Niger. Kira ni da hukumar mu na cewa mu buɗe zukatanmu, mu samu yarda da diaspora mu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana irin abubuwan da suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara kawowa na ɗauki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, sakamakon al'amuran da suke faruwa a halin yanzu dangane da batun ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da al'amuran da yake wakana a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka ji wannan gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu, to tabbas babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas kuma tilas ne ya dace a ce kowa ya bayyana wasu al'amura dangane da yadda yake gani ya kamata a kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin gaba ɗaya. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda na san cewa dole ka fito ka bayyana irin jin daɗin da ka samu da kuma nasarar da kake gani ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu a yanzu haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.